الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan a wannan shekarar ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 27 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 7. 26 ne? 26 ga watan 11. Mun tsaya ne ƙarshen aya ta 7. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Cikin wannan sura mai albarka, suratul Mumtahina, yau kuma za mu tashi aya ta 8. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ubangiji ce la yanhaakum Allah, da dai Allah bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fi din, dangane da irin kafiran da ba su yaƙe ku ba cikin addinin ku, wa lam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su yi yunkurin fitar da ku daga cikin gidajen ku ba, an tabarru, bai hana ku kyautata musu ba, shine al-ihsan, al-birru ilayhim kenan, wa tuqsitu ilayhim, kuma ku yi adalci gare su. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Ubangiji ta'ala yana son masu adalci.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Inna ma yanhaakum Allah, sanade kadai Ubangiji yana hana ku ne, anil ladina qataluukum fi din, dangane da kafiran da sun yake ku cikin addinin ku, wa akhrajukum min diyarikum, kuma sun yi yunkurin korar ku ko fitar da ku daga cikin gidajen ku, wa zaharu ala ikhrajikum, ko sun taimaka a bisa ga a kore ku daga garin ku ko a kore ku daga gidan ku. Irin waɗannan Ubangiji yana hana ku an tawallawhum, ku ce za ku jibinci lamarin ku ce za ku kwanace su ko ku taimake su. Wa man yatawallahum, dukkan wanda ya jibinci lamarin irin waɗannan kafirai ko yake zai taimaka musu, fa ulaika humu zalimun, irin waɗannan su ne azzalimai. Wato a taƙaice waɗannan ayoyi guda biyu sun kasa mana kafirai cewa iri biyu ne. Akwai kafirai da ake zaman amanar, zaman lafiya, ba su taɓa yaƙar mu ba, ko ba su taɓa haɗa kai da wani ya yaƙe mu ba, kuma ba mu ga alamun hakan tattare da su ba. Irin waɗannan babu laifi mu zauna lafiya da su, babu laifi mu yi musu ihsani, babu laifi zamantakewa ta mu ta tare da su in wani abu na jaje ya same su mu taya su jaje, don saboda kila hakan ya ja hankali sai su baya da lafiya mu duba shi, babu laifi. Ina faɗa wani daga cikin su na neman taimakon mu ko na kuɗi ko na abinci ko wani abu makamancin haka, babu laifi mu masa wannan ihsani ne. Sai zanto min babin ihsani ilaihim li jazbi qulubihim ila al-islam ko li istimalati qulubihim ila al-islam. Wato sai zanto ana musu ihsani ne dan ƙoƙarin jawo zuwa ga addinin musulunci. Amma nau'i na biyu daga cikin kafirai, nau'in kafiran da sun yake mu, sun karkace mu, ko sun taimaka mai yakan mu ya yake mu, ko suna ɗaukan asirin mu su fallasa wurin wanda zai yake mu, to irin wannan babu wani ihsani da za mu yi. Ina faɗa muku fahimta. Wato kaga an kasa su gida biyu kenan. Yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wato Asma bint Abi Bakar, Allah ya kare ta gare ta, Mahaifiyarta ta kawo mata ziyara a Madina. Mahaifiyarta tana mushrika, ita ko Asma tana cikin sahabbai. Mijinta shine Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin al'asharatu mubassara fil janna. Lokacin da mahaifiyarta ta kawo mata ziyara daga Makka har zuwa Madina, sai ta ki karɓar bakuncin ta. Irin abin da ya kamata ta karɓe ta da shi, ta ba ta masauki, ta ba ta abinci, ta yi wannan, ta yi wannan, duk ba ta yi wannan ba. Sai ta garzaya ta tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ba shi labarin cewa ga mahaifiyata ta zo amma ba su shiga addinin musulunci. Ta kira shi ita. In ya halatta in karɓi bakuncin ta, in sadar da zamantakewar ta? Sai manzon Allah ce kuli ummi. Babu laifi, za ki ga sadar da zumuncin mahaifiyar. Abin nufi ba ta cikin kafiran da suke yakar mu mu musulmi. Da haka ya halatta ki yi ihsani gare ta, ki kuma kyautata mata. Ina fata an fahimta. Kuma wannan ta sa wani yaro da Yahudi da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hidima da ayyukan gida na yau da gobe. Yaron bai da lafiya, sai manzon Allah ya tashi da kansa ya je har gidan su don ya duba shi. Kuma yayi amfani da wannan zuwa dubiya wajen kiran shi zuwa ga addinin musulunci. Dan bayan ya duba shi, ya nuna masa damuwar abin da ke cikin rashin lafiya, sai kuma ya tallata masa addinin musulunci. Me yasa ba za ka musulunta ba? Sai yaron ya kalli mahaifinsa, sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa me yasa ba za ka musulunta ba, ga abin da ke cikin musulunci, ga kaza ga kaza. Yaro sai ya kalli mahaifinsa, sai ya kalli manzon Allah. Karshe sai mahaifinsa yake da shi, ajib abal Qasim, ka an sa wa baban Qasim. Babu komai. Sai yaron ya fara kallon manzon Allah ya ce na cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya samar da shi daga to ashe idan da za mu ɗauki wannan siyasa ta mu'amala tsakanin mu duk da kafiran da zai zanto cewa ba sa yaƙar mu, zama ya haɗa mu gari guda, muna ƙoƙarin kiran zuwa ga addinin musulunci, muna ƙoƙarin yi musu ihsani, muna yi musu adalci a zaman rayuwa na yau da gobe, ba ma zalunta su, wannan zai buɗe ƙofa wajen su zuwa addinin musulunci. Ina ba za mu wani lokaci kira da mu'amalarka, kira da ihsani da za ka yi, ya fi kira da za ka yi da zuciya, a ya fi kira da za ka yi da wa'azi kaɗai, da jan aya ko fassara hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu laifi yi ihsani gare su matuƙar ba sa yaƙar cikin addini. Amma kashi na biyu waɗanda suke yaƙar mu cikin addinin musulunci, to su wannan Ubangiji subhanahu wataala ya haramta mana mu ce za mu kyautata musu ko za mu yi musu kaza tunda suna yaƙar mu cikin addini. Domin duk wani abin da za mu ba su da tallafi ko na agaji, za su iya amfani da shi wajen samun ƙarfin yaƙar mu karo na biyu. Sun kashe mu a jiya, sun kashe mu shekaran jiya, to yanzu ko mun tallafa musu kenan su ƙara kashe mu karo na biyu. Yana da za mu sai dai idan an samu ɗaiɗaikun cikin wanda an same su a cikin mazafi a inda aka aminta da sharri, to babu laifi a yi musu ihsanin da shi ne buɗe ƙofar shiga zuwa ga addinin musulunci. A nan muna da durusa guda biyu za mu ɗauka cikin shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, Sumama ibn Usal. Sumama ibn Usal shugaban daga cikin shugabannin Larabawa a zamanin manzon Allah ya taɓa tura masa ɗan aike don ya kira shi zuwa ga addinin musulunci, ya kira kabilar zuwa ga addinin musulunci, da sai Sumama ya sa aka kashe. Wanda da ka'ida ko da ta kafirai a da ba a kashe ɗan aike da ya kawo ba a kashe, sai dai a karɓa a ba da ansa ya koma, ko a ce ba za ba da ansa ba ko wani abu, amma me na kama shi a kashe. Lokacin da aka kama shi a kashe, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake duk inda aka ga Usama a zo da shi hayyan aw mayyitan. Sumama ibn Usal yake duk lokacin da aka gan shi a zo. To saboda haka sai sahabbai suka ci karo da shi a lokacin da yake kan hanya ta zuwa garin Makka dan aiwatar da aikin haji irin nasu, wato ainihin irin na mutanen jahiliya. Da suka kama shi suka yi shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi a daure shi a cikin masallaci. Sai aka zo aka zaɓi ɗaya daga cikin dukkan masallaci ko gaba ta masallaci ko kula na masallaci aka daure shi. Manzon Allah da kansa yake sa ake kawo masa abinci daga gidansa. Da kansa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah zai same shi yana daure. Yace Sumama ibn Usal, me za ka ce? Ba kai ne kike dan aike na ba, ko yi kaza, ko yi kaza, ko yi kaza. Yace ba abin da nake manzon Allah, idan ka kace ni ka kace wanda ya cancanta idan dai idan ko ka ya ce mun kai mun rangwame, to dama ka shahara da wanda rangwame ne ne kuma abuwa. Sai manzon Allah ya mulki ya ne. Kwana uku aka yi ana irin wannan magana, manzon Allah ya faɗa shi ko mai magana ba sai kuma manzon Allah ya ce a cikin kan ne.
Da aka ce bayan ya fita garin Madina sai ga ya amfani kuma cikin su da zama kafirci ga wanda suka mutu insani wanda ba ta kai musu ba. Sai dawo zo ta kalmar shahada. Ya ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wato ko da kafirai da suke yakar mu akan samu ɗaiɗaiku waɗanda idan mun samu nasara akan su mun samu a madadin kashe su to kamar da mu musu mu'amala da za su ja wato ainihin hankalin su musu musulunci. Matuƙar muna da kyakkyawan zaton ba ma sun jahilci musulunci, don cikin wanda suka jahilci a cikin waɗanda ba sa musulunci iri biyu ne, akwai wanda sun jahilci, akwai wanda da gangan suke sun san musulunci gaskiya ne amma suna da wata riba da suke samu a wajen mabiyan sun mayar da kotun wurin samun kuɗaɗen shiga da haka ba ka so a cikin musulunci ko da sun fahimta su da ina ba za mu fahimta. Ba ta kusa wannan aya tana magana ne a wannan ɓangarori guda ko kuma Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكواكب واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin idan mummunai suka zo muku suna masu hijira, mummunai cikin mata suka kawo kansu Madina, muhajiratin wannan hal ne, halin kasancewar su masu hijira sun kauracewa garin kafirci zuwa gari na imani. To abin da ya kamata shi ne kamta ne hunna ku jarraba su don ku tabbatar da gaskiyar imanin su, don ku tabbatar da gaskiyar ne cewa sun shiga addinin musulunci. Allahu a'lamu bi imanihim. Ko da kun jarraba su dai za ku lura da alamomi ne na zahiri, amma ba ku iya ganin abin da ke cikin zuciya. Allah shi ne mafi sani dangane da imani. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, bayan kun jarraba su in ya bayyana gare ku cewa su mu'mine ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku ce za ku mayar da su zuwa ga kafirai. A'a, sai ku riƙe su a wajen su tunda sun riga sun musulunta. La hunna illul lahum, su kam waɗannan mata ba su halatta ba ga mazajen su na da da suke kan kafirci, wala hum yahilluna lahum, haka su kafirai da dai ba su halatta ba ga irin waɗannan mata. Wa atuhum ma anfaqu, illa iyaka ku mayar wa da mazajen su kafirai abin da suka ciyar na biyan sadaki na hidimar aure lokacin da suka aure su. Wala junaha alaikum, sa'ilan nan babu laifi akan ku mummunai an tankihuhunna bayan kun ajiye su a wajen ku a sun yi da kuma ku aure su. Idza ataytumuhunna ujurahun, idan har kun ba su sadaki. Wala tumsiku bi isamil kawafir, kada ku riƙe igiyar aure da kafirai mata. Cikin ku da duk wanda yake auren mace ko yana musulunci tana kafirci, kafin saukar wannan aya, to yanzu aya ta sauka ta hana auren sa ya mutu. Wasalu ma anfaqtum, ku nemi a biya ku abin da kuka kake lokacin da kuka biya su dake. Wal yasalu ma anfaqu, su ma kafirai da matan su suka musulunta suka zo Madina suna da haƙƙi su nemi abin da suka kake na sadaki na matan su tun da yanzu matan sun gudu su da musulunci. Zalikum hukmullahi, wannan shine hukuncin Allah da ke tsakanin ku da juna, yahkumu bainakum, yana gudanar da hukunci a tsakanin ku. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji ta'ala shine alim masani sannan kuma Hakim mai hikima cikin al'amuransa. Wannan aya tana buƙatar ƙarin bayani, amma da aka ɗauki ta shimfiɗa wani ka'ida na zamantakewa da ke cike da adalci irin ta addinin musulunci. Idan mutum manta ba, bare lokacin da muke karanta surfi ta Mun karanta hadisin da yake maganar sulhul Hudaybiyya, sulhun da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da mutanen Makka. Kar ku manta cikin ka'idar sulhun shine idan wani mutumin Makka ya shiga addinin musulunci ya gudo ya zo Madina wajen manzon Allah, manzon Allah dole ya mayar musu. Amma idan daga nan Madina wani ya rida ya koma Makka wurin kafirai, su kuma za su yi kayan. Kun san akwai kwalam ɗin da yake wannan bayani a cikin ka'idar sulhu. Manzon Allah kuma yake yaya. Har ma a lokacin ana zaune da manzon Allah ba sai da wajen sulhun ba, sai ga wani bawan Allah ya gudo a daure da igiya daga cikin garin Makka. Mai wakiltan kafiran Makka a wajen sulhun yake kuma wannan shine na farko da za a fara ba mu. Manzon Allah ce eh an ba ku sulhu. Ina jin kun riƙe wannan gurin. To kun ga wancan wani abu ne wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar ta hanyar sunna aka tabbatar da wannan ka'ida, ka'idojin wannan sulhu. To wancan ka'ida kaga ta ƙunshi dukkan wani wanda ya musulunta ya gudu. To wannan aya kuma sai ta zo za ta yi takhsisi bayan wancan hadisi ya ba da umumi. Hadisin ya nuna duk wanda ya musulunta. Sai wannan ayan ta zo ta ce a'a banda mata. Ina ba za mu fahimta. Idan mata suka zo, idza ja'akum mu'minatu muhajiratin, in mata suka zo suna masu hijira sun gudo daga Makka, kar ku ce za ku mu'amalance su a ka'idar da kuke sulhu da kafirai, in maza ne kuma yi su. Famtahinuhunna, ku ba su jarabawa matan dan ku gane imani. Allahu a'lamu bi imanikum, Allah bai fi kowa sanin imanin ku. Fa in alimtu hunna mu'minatin, in kun gane mu'mine ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Wannan takardar da kuka sa sulhu wanda kuka ga mata a yanzu Allah ya sauke su da wannan aya. Ina fata an kaga wannan hadisin ya zama am, wannan aya ta zama khas. Ina fata an fahimta wanda ke la ta'aruba bainal am wal khas. Kuma wannan shine mafi fitowar misali farko da malamai ke ba da hujja na yiwuwar aya ta yi tafsiri na wani umumi na hadisi. Ina fata an fahimta. In ba haka ba abin da aka saba gani da yawa shine aya ta zo ala sigatul umum, hadisi ya zo yukhasisuha. Hadha huwa al-akthar wurudan, shi yafi yawan zuwa. Amma hadisi ya zo umumi, aya ta tafsiri ba ta da yawa. Cikin misalan ta akwai wannan. Ina fata an fahimta. Wala tarji'uhunna ila al-kuffar. To wannan jarabawa da za a yi Allah ke fanta hunna, ku jarraba. Abdullahi da Abbas za mu nemi rantsuwa ne. Ke rantsu da Allah ke nuna da ke wallahi wallahi ne yake mata. Yake shi ke na an riga an gama. Wadansu malamai suka ce a jarrabawa da za a yi musu, bayanin jarrabawar zai zo a can aya ta biyu ta. Idza ja'aka al-mu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'tinaka fi ma'ruf. Idan sun yarda da wannan to sun ci jarabawa. In suka ci yarda da wannan ba to sun ci jarabawa. Da haka da aka ce famtahinuhunna, a nan an ce ku ba su jarabawa, amma yaya za a yi jarabawar bayanin zai zo nan. Haka waɗansu malaman da suke bayani. Ina fata an fahimta. To menene hikimar yin jarabawa? Saboda waɗansu daga cikin mata sukan gudo daga Makka su taho Madina ba dan komai ba sai dan wani bazawari su ma ya fito. Amma ba musulunci su shiga ba. Da an ce mai ta ku suke hijira, nan ko ba wata hijira da biyu, wato sun je wani bazawari. To shine amfanin a jarraba suna a gane gaskiyar imani. Kuma malamai suka ce a nan gurin ya kamata mai tambaya ya tambaya. Me yasa aka ce a jarraba mata ba sai a jarraba maza ba? Maza da sun zo duk wanda ya hijira daga Makka ya zo Madina kawai za a ɗauka cewa mun ne ba wani magana a yi masa jarrabawa ko kar a yi masa. Amma mata kuwa da yi musu jarrabawa. Ina ba za ku yi. Duk wata hikima da za ka faɗa, babban abin da ake so ka sallama tun kafin ka gane hikima. Allah ya ce a yi dole a yi, na san hikima ko ban san hikima ba. Sanin hikima kawai wani abin da zai baka ɗan ina kaɗai, amma ko da ba gano hikimar ba, wato dole ne ka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba za mu fahimta. Amma dai abin da yawanci malamai suke faɗa, galibi halayyar mata ɗin a wancan lokaci sun yarda su ga namiji duk inda yake, ba wai don imani ba ko don kawai soyayya irin ta. Ba kuma musulunci ba zai ke taron wani da wani da wani wanda su ke cikin ba. A'a, ya fi son mutanen su ware daban, ya tamayyazu na biya sun daɗe wa bi shara'i'ihim wa bi sha'airihim at-ta'budiyya. Haka abin da ake so, wato a samu mujtama, a kowane mujtama na musulunci wanda yake tsantsar musulmai bayan Allah masu bautar Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Wala tarji'u hunna ila kullu karku ne da su zuwa ga Ma'ana yanzu inda a ce musulma a ce daga cikin mutanen Makka sun wani matar ta musulunta sai su zo Madina, Allah ya fala tarji'u ne ne ba za ku ne ku riƙe ta. Hikimar kar a mayar da ita inda namiji ne kuma a ce a mayar da shi saboda kiyaye wancan sharaɗin da aka yi a sulhul Hudaybiya, saboda ita mace tana da rauni ƙwarai da gaske, mijinta na iya sarrafa da ita. Miji na iya kiyaye mace addinin ta, tunanin ta, abin da take so ta zo ba ta son shi, abin da take so ta ta zo tana son sakamakon tasirin miji a kan. Shi sa idan aka ƙyale mace musulma ƙarƙashin igiyar auren kafiri namiji, to yana iya kiyaye da ita zuwa ga addinin ta. Ko alal akalla ko bai fiye da ita ga addinin sa ba, ya kasance ya rage wa ƙarfin imani, ya rage masa ƙarfin imani. Sai kenan ya'yan da za a haifa kuma sun yi tasiri a kan wanto addini su bi addini ba. To shi za ta aka raba. Da zarar mutum ya riga ya ba za riga ta musulunci ta zo zanki, shi kenan ba za a mayar da ita ba idan kafirai auren ya riga ya mutu. Ina ba za mu fahimta. Shine falatar da ilmin kufar la hum illa lahum wa la hum yahilluna lahum. Wannan la hunna illu lahum, su mata mummune ba su zama halal ga mazaje waɗanda suke kafirai. Wannan haka ne. Wala hum yahilluna lahum, haka su mazaje kafirai ba sa halatta ga mata mummune, ko mu ce a'a haka su mazaje mummunai ba sa halatta ga mata kafirai. Wanne zai ɗauka ma'ana ta farko ko ta biyu? Yanzu lokacin da mutum ke kawo za ka san haka ba ya halatta ko ba ya halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Ai yanzu ko ya shiga imani sannan za ka ce kaza ya halatta ko bai halatta ba. Amma yana cikin kaddara yana cikin kafirci sai ce ni ba ina wani halatta ko ta dama ba zai aura in ba kafira ne. A ce kenan wallahu yu'minuna lahum, haka su mazaji waɗanda suke mummunai ba su halatta ga mataye waɗanda suke kafira. Ina fata da halatta da zai ka aure kafira ba. Don ba kafirai na ahlul kitab ba wanda aya cikin kuma idan ta bayani akai. Wa ta'amul ladina utul kitaba illal lakum wa ta'amuhum kullun lahum wal muhsanatu min al mu'minati wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil iman faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ina ba za mu fahimta. To saboda haka idan aka ce ga auren mutane guda biyu dukkan su ba musulmi ba, ko mace ta furta kalmar shahada ta shiga musulunci, tana shiga musulunci, ina fata an fahimta, auren ta ya mutu tsakanin da miji ba sai ya ce ya ce. Ko namiji ya furta kalmar shahada ya shiga musulunci, to shi da ya musulunta ne auren shi zai mutu tsakanin shi da matarsa ko kuma ya ce. Waɗansu malamai suka ce idan ya musulunta sai mu zo mu ce ki yi ƙoƙari ki shiga musulunci don ga mijin ki ya musulunta, in kuke na ki aure ya mutu. Waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce a'a idan ya shiga musulunci ta ki shiga a wannan lokacin zai tsaya zaman jiranta kwanakin da ya kamata ta yi idda shi ne jini uku ko tsarki uku kamar da wasu malamai suka bayyana. Ba zai kusance ta ba tana nan a matsayin matar. Da lokacin idda ya ƙare ba ta shiga musulunci ba aure ya riga ya mutu. In ko an ci sa'a ta musulunta cikin wannan yanayi kafin ta kai tsarin jini uku shi kenan tana nan a matsayin matar. Ina ba ta fahimta. Amma ita mace ne ita ce ta musulunta ya namiji zai idda ne kuwa? Za ka gaba da jira shi. Kun fahimta? Me hikimar kar mace ke zaman jira ko ya musulunta gobe ko jibi? Saboda Ubangiji ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina, da sai Ubangiji ta'ala baya danka ƙarfin zartarwar mummune a hannun ka. Ka san ko aljal qawwamuna 'ala nisa. In ga mace ga namiji, namiji ne shugaba. A yanzu idan aka ce ci gaba da zama, ita ta musulunta, yana kafirci ma na ya zama shugaban ta, kuma bai cancanta zama shugaban ta ba dan bai shiga musulunci. Ina ba za mu fahimta. Amma shi miji an halatta masa ya jira ta har ta musulunta tsawon wannan lokaci na idda don saboda shi ne shugaba a duk da shi ya musulunta suna kafirci, amma shi ne shugaba mai ba da umarni a rijal qawwamuna 'ala nisa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ana magana ga mataye waɗanda suke wato ainihin suna bin wani addini daban, ba yahudanci ba, ba kuma kiristiyanci ba. Amma waɗanda suke Addinin Yahudanci suke bi ko addinin suke bi na Christianity, kaga dama a aslan halaccin auren su yana nan a cikin aya sai ko kuma da ta da makaranta. Don haka idan miji da mata wato Kirista ne su ko Yahudawa ne, sai miji ya musulunta, to a nan gurin mata ta auren su ne, in ya ga dama ya ci gaba da zama da ita ko da ta shiga addinin musulunci ko da ba, in ya ga dama kuma ya shiga ba wanda ya masa wasu ya sai ya musulunta. In ta dawo ta shiga musulunci shi kenan ko ba magana wani canza, ina ba zan gwada. To amma idan mata ce ta musulunta ba, miji yana nan cikin a cikin kiristancinsa, aure ya riga ya yi. Don ba bambanci a nan guri tsakanin mace wadda take musulma, ba ruwan mu mijinta ya zama ba Yahudu ne, ya zanto ba Nasara ne, ya zanto ba Maguzo ne, ya zanto mai duk abin da ke bauta ba ruwan mu, ba yana za a yi wani da cikin igiyar auren. Amma idan miji ne zama musulma, to za mu kalli matar. Idan miji ne zama musulmi, za mu kalli matar. Idan ainihin Kiristiyaniti idan ya ci gaba da rikita a gare ne, idan Yahudanci suke gobe, ya in ya ci kuma ba za a ce masa ba, in ya ci kuma ba za a ce masa ba. Ina ba za mu la wanda lillahum wa lahum yuhilluna lahum. Allah ce wa atuhum ma anfaqu. Kada kafirai su tawaye su ce yaya za a yi dai yar uwar mu ko matar matan mu sun gudo wajen ku, kuma shi kenan sai ku riƙe to wannan ba cin zalunci. Sai Allah ce ku ba su abin da suka kashe musu rai. Ba su kan ba idan musulunci ce ta gudo, musulunci ya raba auren, shi kenan ku ba su rage. Ko zan ku musulunci su fara kuɗi gaba ɗaya da wancan da wancan da wancan sun yi hijira sun gudo, to ko nawa aka ba ki wajen sadaki wajen auren ki? An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ki kaza, an yi bantu masu yi kaza, ko an bayar da saniya guda uku, an bayar da kaza, za ki ko ga saniya guda uku, ko ga saniya guda biyu, ko ga akuya, ko ga raƙumi guda biyar. Ya a gaskiya ba saniya ba ce ba, aladu ne guda bakwai da kaza da kaza, ce a to mu ba za mu bayar da alade ba, amma ga kimar kuɗin ya je kan gurin ya aure ba ta alade. Ina ba za mu an fahimta. To kaga wannan duk tsari na adalci da addini ne. Wane ne kun fito addinin musulunci baya kare yancin bil adam? Makurar kare yancin bil adam kira an gane kuma wa atuhum ma anfaqu wala junaha alaikum, babu laifi akan ku an tanki hukunna su irin waɗannan matan da suka zo ku aure su, za a tuku mu inna ujura hunna, in za ku ba su sabon sadaki, ma'ana bayan kun biya muku ku ba su sadaki idan mun samu miji ba. Wala tunfiqu bi kulli mawaqi, kuma ku mu ne kar ku riƙe igiyar aure na mata waɗanda suke fata. Kaga ba farkon musulunci mutum yana da dama ya aure kafira, to an aure ta ce ko mutum ta wannan tasa Ibn Abul As, Abul As kai Ibn Rabi yake auren ya daga cikin yayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zo ma yaƙin Badar za a yaki annabi da shi da cikin shirkin annabi, har aka kama shi a cikin fursunonin yaki. Ita kuma matarsa tana can maka lokacin da ta yi hijira ba, ta aiko da abun yin cewa a bakin duka. Za a wannan lokacin ba a haramta mutum ya auri ko su take ba a haramta ba a haramta. Amma da kace Allah ce wala tunfiqu bi ismi wasalu ma anfaqatum. In ku da kuka auri mata sai kuka yi kuka gudu dan wurin, ko ku aika ka kare ku ba mu sadakin mu tun da dole ka gudu ta zama ku. Wani yasalu ma anfaqatum. Kuma in mata ku ne ko gudu wajen ku nan gurin sai ku ba mu sadakin mu ko ku ɗauki nasu ku ba su. Kaga adalci. ذلك حكم الله يحكم بينكم الله جل
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa in fatakum shay'un min azwajikum, idan wani abu ya kuɓuce muku na matayenku da kuke aure, ilal kufar ya koma hannun kafirai, matan ku suke ridda suka koma wajen kafirai, fa aqabtum kuma sai kuka bi yaki kuka ci nasara akan kafirai kuka samu ganima, fa atul ladina zahabat azwajuhum, idan an zo rabon ganima sai a ware a ce wane ne matar da ya rubuta gudu wurin kafirai, idan yake gani sai a ɗauki wani abu na sadakin da ya kake a ba su don ya sake sabon aure, kada zo na baya da fa Atul ladina zahabat azwajuhum, ku baiwa waɗanda matan suka gudu misla ma an faku kusan kusan abin da suka kashe wajen auren waɗannan matan. Haka adalci da musulunci. Kuka ba abin da kuke da musulunci da biyan da ba abin da kuke da musulunci adalci. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah wanda da shi ne kuke imani subhanahu wa ta'ala.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, idza ja'aka al-mu'minatu, idan mata mummunai sun zo maka, yubayi'unaka, to za su yi maka mubaya'a ne bisa ga wannan ka'ida. Na farko, ala Allah yusrikna billahi shay'a, su yadda ba za su yi shirka da Allah ba, ba za su haɗa shi da komai ba wajen bauta. Ubangiji shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai arzikawa, shi ya cancanta a bautata masa, shi yake da sunaye mafiya kyawu da sifofi na kama. Lalle ne su da wannan ka'ida, ba za su yi ikhlal ba da janibin rububiyya, janibin ayyuka na Ubangiji, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai arzikawa, shine mai saukar da ruwan sama, mai fitar da tsirrai. Ba za su kawo tangarɗa ba bi janibin uluhiyya, wato ɓangaren cancanta sa da bauta, shi kaɗai za a taɓa kayan ibada. Ba za su yi ikhlal ko kawo cikas ba dangane da ɓangaren da ya sami al-asma'ul husna wa sifatul ula, wato sifofi mafiya kyawu da kuma wato ainihin ga nan da suna sunaye mafiya kyawu, sifofi mafiya kamala. Wannan shi ne ɓangarori guda uku da dole a gaskata Allah ta wannan ɓangare: janibin rububiyya da janibin uluhiyya da janibin al-asma'. Allah ya rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Duka ya shafi tauhidin rububiyya da uluhiyya da al-asma' wa sifat. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma tauhid rububiyya, fa'budhu tauhid uluhiyya, fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya tauhid al-asma' wa sifat. Da haka yake huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga huwa al-hayy tauhid al-asma' wa sifat, la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu din tauhid al-uluhiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi tauhid ayoyi wannan suna cikin jawami a cikin alƙur'ani, ka samu aya ɗaya ta ƙunshi ɓangarori masu tsari. To wannan shine ka'ida, su yarda cewa za su bauta Allah shi kaɗai, ba za su haɗa shi da wani wajen bauta ba. Ala Allah yusrikuna billahi wala yasrikna, sannan ya zanto ba za su yi sata ba. Sata kuma shine ɗauke abu daga cikin hirzinsa, ma'ajiyarsa, mutum ya ɗauke ba duka ga an ba shi amana ba. Wala yaznina, zanto ba za su yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, zanto ba za su kashe ƴaƴansu ba, dan da mutanen jahiliya suna kashe ƴaƴansu. Idan mata ne ana kashe su don jin tsoron kaskanci ko don kashe wulaƙanta. Idan ko maza ne ana jin kashe su don jin tsoron talauci. Allah ya wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Saboda haka ta ko ina an haraka kashe ka kashe ɗanka, amma don yin tsoron talauci, amma don yin tsoron ƴaƴa za su yi maka yawa, wannan ba za su yi wannan ba. Shine wala taqtulu auladakum wala ya'tina bi buhtanin yaftarina bihi, Wala ya'tina bi buhtanin, kasu zo da wani ba kirkirarre yaftarina ku waɗanda suka kago baina aidihinna wa arjulihinna, tsakanin hannayensu da kafafunsu. Dan mace idan za ta haihu kanta ai yana fitowa ne tsakanin hannaye da kafafu. Ma'ana kar ya kasance mace ta zo da wani ciki daga wani wuri ba na mai gidan ba ta kawo mai gida ciki daga wani. Ina ba ta ta riga ta san alfasha ta yi ta samu ciki sai aka lulluɓe aka lulluɓe sai aka tsara aure a kan ciki ba sani ba dan a jingina wa wani ba bayan ko ba san sa ba ne. Haramun ne a cikin addini. Da haka idan an san wancan na da juna biyu ma ba ma za a ɗaura masa aure ba. Ba ka'ida ce ta haihu. Idan ta haihu ne kamar sai a ɗaura mata. Amma tana da juna biyu ake a ɗaura aure, wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma kar mu ɗauka cewa ko da wani ya zo ya yi itirafi ya ce shi ne ya juna biyu, kar mu ce sai a rufa juna a fili inda kai ne kai shi na ɗaura ka zama matarka. Wannan ɗan bai zama nashi ba, ko da shi ne ya yi masa ciki ta haihu. Saboda ka'ida ba a jingina mutum ta ko ta hanyar aure, aure ko sai da sadaki da shudu da alwali. Ina ba za mu fahimta. Amma dan wani yayi fasikanci da wancan a ta haihu, ko da mun gane shi ne a sanadiyyar na ta haihu, ba su taɓa yin zina da kowa ba ce, shi ma bai taɓa yin zina da kowa ba ce ita, kaga mun gane tabbas shi ne sanadiyyar wannan ciki, ba za mu jingina mutum ba. Suna bin mutunci ba a jingina mutum ba ta hanyar. Wannan da kuma sai da ta yi ta hanyar addinin musulunci, gwamnatin musulunci ta yi shi, a wata ƙungiya ta addinin musulunci, don yaron ba ya laifi. Wanda suka yi laifi shi ne waɗanda suke zina, su kan ba da laifin komai a gaban Allah. Don kuskuren da mutane suke yana da yawa ƙwarai da gaske. Sai a samu an yi sakacin tarbiyya, yarinya tana yawo ita da wani, ko tana kwana ɗakin saurayinta, ko wani abu makamancin haka. Da zarar ciki ya bayyana, yayi gudun kar a sanye ta, sai a kira wa iyayenka, sai a zo a yi kuskuren kusurwa ta wa aure, shi ke bisa da a rinda a rinda a rufe ɗaki da barawa a ciki. Bai rubu ba. Ina ba za mu fahimta. Sai a yi abu yadda addini yake ba yadda ake so. In dai har baka son kunyar duniya, to ai sai ka ba yarinya ta tarbiyya kuma duk ba ta kai. Duk wanda ya zo zance kare ke ɗan da shi sai ita da sunan ya zo zance wurin. Amma sai ga mutum kana zaune a ƙofar gida ga saurayi a cikin sauro shi da yarinya suna da shi. In kuma za ka shiga gida sai ka ce wai in kin shigo kin rufe. Ma'ana ko ka shiga ka kwanta. To wannan kuma dan kawo ciki ko kuma mamaki. Ai rashin yin shi ne abin mamaki ba wai yin ba. Abin nufi ta buɗe ƙofar yiwuwar abin ciki da ka rufe ƙofar. Kuma sai a zo a yi shekara guda ana neman aure, ko ba ku ce mutum ya fito ba, ko ba ku ce kun fasa kare fito ba, ko ba ku kaza ba, a yi ta yanar da mutum. Ita kuma tana so yana son ta. Kullum idan suka je zance shi, shi ya dawo da yayi, ita ta shafa da yayi, dan ba za a mata kusa da juna ba. Da kuka ga wannan. Da haka sai a kalle ta hanyar da wuri, sai da ba za a kai ai abin da za a so a ce an ci kunya ba. Allah ya rufa mana asiri. Wala ya'tinaka fi ma'rufin, kan su saba maka cikin ma'ruf. Ma'ruf shine dukkan abin da annabi ya umarni ko kuma dukkan abin da ya hana. Umarni ka dole abin hannu ko kuma dole abin. Fa bayi hunna, su sun yadda da wannan ka'idojin to ka yi musu mubaya'a din. Wastaghfir lahunna Allah, kuma ka roƙa musu gafara abin da yake a baya wanda suka yi ko wanda za su yi nan gaba ba bisa niyya ba, ba cikin sani ba. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai kuma jin kai. Wato da wannan aya ne manzon Allah subhanahu wa ta'ala mu mubaya'a ga maza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu mubaya'a ga maza irin yadda mubaya'a ga mata. Illa iya ka mubaya'a da yayi ga maza bayan ya kasanta musu wannan zai ba su hannu su gaisa. Amma mubaya'a ga mata sai dai karanta musu yi kawai. Ɗaya daga cikin suke kayi hannu da mazaje, mu ba kai hannu da mu ba, sai manzo Allah ya ce ni la usatu nisa, ni bana yin musafa in yi hannu ni da mutum. Yace maganar da zan faɗa wa mace guda ɗaya ita ce maganar da zan faɗa muku in ma su ɗari ne. Saboda haka daga wannan magana cikin ta da ta aka yi mubaya. Ina faɗa muku. To akwai ruwayoyi daban-daban, ba lokacin karanta su ba ne, waɗansu suna cikin Bukhari, waɗansu cikin littattafan sunna daban-daban. Amma yadda yake da kyau mu dan faɗi wani ɓangarorin cikin ko ba duka ba, riwayar da lokacin da ya zo yana musu mubaya'a cewa ala Allah yushrikuna billahi shay'a wa la yusrikuna wa la yaznun, cikin kowace gaba sai da Hindu matar Abu Sufyan ta yi masa tambaya kowace gaba ce. Lokacin da yake kada ku sata, sai take to mijina Abu Sufyan marowaci baya bani wadataccen shekarun da ke wadatar da ni ba shi yana da kuɗi ko ya hana.
Shin ya halatta in ɗauki wani abu cikin dukiyarka wanda ya shafi ni kaina da iyalina ba tare da ya sani ba, ko in da haka na yi sata? Manzo Allah ce ɗauki abin da zai fito ki da iyalin ki bil ma'ruf ta hanyar da ta dace, in kin haka ki sata. Kaga nan sai aka yi takhsisin wannan daga cikin umumi sata dan baya cikin sata. An bayyana ku wala yaznina sai ki haba manzo Allah har sai ka ce matar mu zina, yanzu zai iya yiwa ta ba bai wa ba ta yi zina. Wato su a tunanin su da mutanen jahiliya zina ma bayi ne suke ba ƴaƴa ba. A wata zinin qudrat ya rasulullah zai iya yiwa ta a cikin zina. Manzo Allah ce wala yaqtulna auladahunna, sai ce mu dai mu kashe su ba, mun raya su har suka girma suka je Badar, da aka je Badar sai ne suka je zuwa filin Badar. Ko manzo Allah ya murmushi, Umar dan Khattab ya huce da dariya kuma su ne kuka sun tsira radiyallahu anhu. To ma'ana ka ga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam majalisin da ke cike da adalci. Maza an ba su damar su zo su karanci addini, mata an ba su damar su zo su karanci addini. Da ya zo mu baya da su, ai sun zo sun zauna ne a cikin wata wayar hadisi, ga maza a gaba ga mata a baya. Da ya gama magana ga maza sai ko ya mutu haka da hannu, wato ku buɗe gida. Sai ko ta ce ku zo samu inda mata suke a baya kuma yi musu sallallahu alaihi wasallam. Don ana a wuri guda illa ya ta waɗancan na gaba waɗannan na baya. Saboda majalisi ne na adalci kowa ba su hukunta ya ji saƙo na addinin musulmi. Amma galibi yanzu idan mutum masu za su je makaranta da koyi addini, sai a ce ai za su je makarantar kaza, za su je makarantar Yahudawa, ina mace ina karatu ina ne, amma kuma za su je asibiti, za su je gidan biki, za su kawai rawa a gaban makaɗi, to ne ne wannan duk babu ne. Amma za su je islamiyya to a nan titi ne wanda za su je islamiyya. Amma ba komai dan ta je gaban makaɗi ta yi rawa an yi masa kai, wannan babu komai, an raya al'adun gargajiya ne wanda aka gada iyaye da sun kuɗin ma dan a ɗaure masa gindi na gama garin mutane daban, kuma takin gidan malamai kuma daban. Sai ko da a ɗaure wasu da gindi ko sun kuɗin na wahayi na su. Allah ruka mana su. Wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. A wani hadisi bayan manzo Allah ya kira dubo waɗannan al'amura, sai yake waɗannan al'amura dukkan wanda ya cika su irin yadda aka ambata su a aya, mace ko namiji, to fa ajruhu ala Allah ta'ala. Ladan sai na wurin Allah, ko saka babu zai samu aljanna. Waɗannan ka'idoji da aka lissafa, dukkan wanda ya kaucewa ɗaya daga cikin su yake to idan aka kama su aka yi masa haddi, to shi kuma wannan haddin ya kankare zunubin sa. Wani mutum ya zina sai a yi masa haddi ya kankare zunubin sa. Mun kisan kai ya kai masa haddi ya kankare zunubin sa. Yace amma duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin su sai Allah ya hukunce shi ba a gan shi ba ballantana kotun musulunci da yake masa hukunci, shi ke al'amarin sa na wurin Allah ta'ala. In ya ga dama sai shiga da shi aljanna ya ce ya wace masa. In ya ga dama kuma masa azaba ba gudan laifin sa sannan a ce ya kai haka manzo Allah ya cikin hadisi da cikin sahih. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rubutu ne. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Kada ku ce za ku kaunaci ko za ku taimaki ko za ku jibinci lamarin mutanen da Allah ya yi fushi. Qauman mutanen da ghadiba Allahu alaihim Allah ya yi fushi da su. Kad ya'isu min al-akhirati, hakika sun ɗebe tsammani daga kowace irin rahama a ranar lahira. Kama ya isa al-kuffaru, kamar yadda kafirai ke ɗebe tsammani min ashabil qubur dangane da waɗanda suke cikin kaburbura. Me ake nufi da kamar yadda kafirai ke ɗebe tsammanin wanda ke cikin kabari? Su kafirai da suke raye a wannan lokaci da wannan aya ta sauka sun saba cewa ranar tashin kiyama ba to ta akwai kiyama. Suna ganin dukkan wanda ya mutu kasa ta rufe suke shi kenan sun riga sun ɗebe tsammani da zai tashi tashi da ila abadal abidin shi. To kamar haka ne irin mutanen da Allah ya fi su sun ɗebe tsammani daga rahama, irin yadda waɗancan suka ɗebe tsammani daga dawowa, suna ganin in an mutu ba za a dawo ba, to haka waɗancan babu su babu rahama. Ina fata mu. To wannan aya malaman tafsiri suna da magana biyu a kanta. Magana ta farko waɗanda suka ce tauhidi ne ga ayar da aka buɗe surar da ita. Allah ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Sai kuma aka ce daga ƙarshe ya ayyuhal ladina amanu La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad abin da kira larabci aunun ala qadin, wato a cike da abin da aka fara, wato an faɗa abu sai a sake maimaita shi don muhimmancin sa. Farkon aya a sura ta hana mu kaunaci kafirai, ta hana mu kaunaci makiyan mu, makiya Allah a matsayin makiya, la tattakhidhu aduwwa wa aduwwakum awliya. A ƙarshe kuma ta sake maimaitawa. Haka waɗansu malamai suka ce. A bisa ga wannan zance sai zan to wannan ayar kamar tauhidi ne game da yau. Amma zance na biyu su ne malaman da suke cewa a'a, a can gurin da aka ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda, ta shafi dukkanin kafirai da mushrikai da yahudu da nasara da munafikai da dukkan wani mulhidi da dukkan wani bamaguji, duk wannan ta shafi da dukkan wani bamajusi, aduwwi wa aduwwakum, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum. Amma a nan gurin la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ana magana ne akan waɗansu tubantattu cikin kafirai. Waɗansu suka ce yahudu ake nufi kaɗai, waɗansu suka ce nasa'a yahudu tare da munafikai suka ce domin a urfi na alqur'ani mai girma yakan ce ghadiba Allahu alaihim ko al-maghdubi alaihim, ya zanto ana nufin yahudu. Su wannan kalma take tafiya a kan su da kowa. An gane ku? قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. سوى يوم اليهود فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. فباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وهم يهود ما هم منكم ولا kaga ma hum minkum wala minkum, muka ce daidai yake da muzamzabi da bai da zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, kaga ma hum minkum wala minkum, ba wala kuma kenan. To su wata aka ce gari Allah alaihi. Kuma ga cikin suratul Fatiha ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, ko ya san al maghdubi alaihim sun zuwa yahudu kenan. Ayar kenan ta faɗin ta ko ta sabuwar ma'ana. Ma'ana yahudu duk da suke da cikin faɗin abin da ke cikin lafi ta zo a duwa duwa kun auliya, sun cancanta a sake ware ta daban dan a ja hankalin mutane ga wani saboda sharrin, saboda makidar yahudu da munafikai. A shi kenan al'aya mu'assisa la mu'akkida. Sukan ce mu'assisa in ta kawo sabuwar ma'ana, sukan ce mu'akkida in ta ƙarfafa ma'anar da ne ba sabon labari ta kawo ba. Duk ko sun yadda idza dara al-lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'kid fal muqaddamu hamluhu ala at-ta'kid la tawkid. Duk lokacin da lafazi ya zanto zai iya yiwa ya ba da sabuwar ma'ana, zai iya yiwa maimaita ma'anar da yayi, ka'ida shi ne a ba shi sabuwar ma'ana sama da ce maimaye a kan ta, dan ba a kafirai suka daina tsammani ko ana nufin yahudu. Su wannan kalma take tafiya a kan su da kowa. An gane ku? قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. سوى يوم اليهود فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. فباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. وهم يهود ما هم منكم ولا kaga ma hum minkum wala minkum, muka ce daidai yake da muzamzabi da bai da zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, kaga ma hum minkum wala minkum, ba wala kuma kenan. To su wata aka ce gari Allah alaihi. Kuma ga cikin suratul Fatiha ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, ko ya san al maghdubi alaihim sun zuwa yahudu kenan. Ayar kenan ta faɗin ta ko ta sabuwar ma'ana. Ma'ana yahudu duk da suke da cikin faɗin abin da ke cikin lafi ta zo a duwa duwa kun auliya, sun cancanta a sake ware ta daban dan a ja hankalin mutane ga wani saboda sharrin, saboda makidar yahudu da munafikai. A shi kenan al'aya mu'assisa la mu'akkida. Sukan ce mu'assisa in ta kawo sabuwar ma'ana, sukan ce mu'akkida in ta ƙarfafa ma'anar da ne ba sabon labari ta kawo ba. Duk ko sun yadda idza dara al-lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'kid fal muqaddamu hamluhu ala at-ta'kid la tawkid. Duk lokacin da lafazi ya zanto zai iya yiwa ya ba da sabuwar ma'ana.
Zai iya yiwa maimaita ma'anar da yayi ka'ida shi ne a ba shi sabuwar ma'ana sama da ce maimai a kan ta, dan ba a kafirai suka dinga tsammani cikin wato daga ma'abuta kabari. To wannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi.